Ina yabo a gare ka ya Allah, sarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, 'yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci.
Insha Allahu ta'ala a yanzu mu tattauna game da rikicin juyin mulkin Nijar a karo na 81. A wannan karan muna tafe da jawabin shugaban sojojin Najeriya, Janar Christopher Musa. A cikin shirye-shirye guda biyu da muka gabatar muku a ɗazu, mun kawo muku cewa shugaban sojojin Najeriya, Janar Christopher Musa, tare da tawagar sojoji sun kai ziyara jamhuriyar Nijar, inda suka gana da sojojin Nijar ɗin. To a ƙarshe dai janar ɗin ya fito ya yi magana, ya faɗi dalilin wannan ziyara, inda ya faɗi dalilai masu ban ƙaye, masu ban sha'awa. A cewarsa, wannan ziyara sun kai ta ne domin dawo da alaƙar soji tsakanin ƙasashen guda biyu, kasancewar su ba 'yan siyasa ba ne ba, su ainihin wato jami'an tsaro ne, aikin tsaro shine abin da yake gaban su, bai kamata a ce 'yan siyasa sun raba kansu ba. Wani abin ban sha'awa mai daɗi shine yanda Christopher Musa ɗin ya tabbatar da cewa fitinar da aka so a kulla, duk da yake bai ambaci suna ba, yana isharar da fitinar da aka so a yi amfani da ECOWAS a haɗa yaƙi tsakanin Najeriya da Nijar. Ya tabbatar da wannan sharrin makiya ne, haka suke so su ga ta faru domin biyan bukatunsu. Ba kowa yake nufi ba face ƙasashen yamma, musamman Faransa da Amurka.
Mun zo don mu haɗa kai. Mun tabbatar mu sojoji ba 'yan siyasa ba ne. Aikin da muke yi na tsaro ne. A maganganun da muka zo muka yi yau, yadda za mu haɗa kai mu ƙara tsaron ƙasashenmu guda biyu. Mun san cewa Nigeria da Niger 'yan uwa ne. Tun ba yau ba muna aiki tare, muna hulɗa tare, muna training tare. To shine muka ga cewa ya kamata, an dan daɗe ba mu samu zo mu yi magana tare ba. Mun tabbatar cewa wannan magana da muka yi zai sa mu ci gaba da aiki tare. A gaskiya magana ta wuce. Yau yadda muka zauna tun da safe, ka tuna mun zo tun da safe muka zauna, maganganun da muka yi, mun duba duk abubuwan da suka faru tun daga da har yau, tun daga shekaran da ya wuce zuwa yau. Muka ga kuma ya kamata mu ci gaba da hulɗa yadda muke yi da. Kafin wannan matsalar ta shigo tsakani da mutane suka zo aka ɗauki mutane suna so su kawo mana saɓani tsakaninmu. To mun ga cewa yin rashin magana yana sa abun na yaɗuwa. Shi yasa muka ce yau ya kamata mu zo mu zauna so da mu gane mu juna cewa tsakaninmu babu faɗa tsakaninmu. Akwai mutanen da muka san cewa suna so su kawo mana tashin hankali tsakaninmu. Su a ganin su in akwai tashin hankali abin da suke so kenan. To mu kuma mun san mu ɗaya ne, ba za mu bar su wannan abin ya faru ba. Muna son mu ci gaba da aiki yadda ƙasashen mu biyu za su samu zaman lafiya.
Matsalar tsaro na daga cikin abubuwan da ke cin waɗannan ƙasashen tuwo a ƙwarya.
Haka.
A lokacin wannan ziyara taku, ko akwai wani shiri da kuke neman yi na haɗin gwiwa domin tunkarar matsalar tsaron da tabbatar wa al'umma na Nijar da Najeriya cewa a yau da Najeriya da Nijar sun haɗe wuri ɗaya domin tunkarar wannan matsala?
Shirin da muka saba yi a da shi ne za mu ci gaba da shi. Mun tabbatar cewa yadda muke da muke aiki tare mun fi samun ganewa. To yadda ba mu ci gaba da magana ba, muka ga cewa saɓani na shiga tsakaninmu. To shine muka tabbatar cewa ya kamata mu zo mu zauna mu duba me ya faru, me ya samu, ya za mu ci gaba. To yanzu mun zauna mun yarda cewa za mu ci gaba da aiki tare, a tsakaninmu babu bambanci, kuma ba za mu bar kowa ya zo cikin ƙasanmu ba ya dami wancan ƙasa.
Sakonku zuwa ga 'yan Nijar da 'yan Najeriya, yau sun zara ido, sun kashe kunne, suna sauraron wannan tawaga da ta zo ta sojojin Najeriya, abin da zai ziyara za ta haifar, wani sako ke gare ku na kwantar da hankali?
Sakon da muke da shi, mu ce mun gode Allah, mun gode Allah da ya ba mu wannan lokaci mun zo mun zauna a tare. Muna son su gane cewa muna tare da su. Nijar da Najeriya ɗaya ne. Ba za mu yarda wani ya yi amfani da mu ba ya kawo tashin hankali a tsakaninmu. Mun tabbatar cewa in mun yi aiki tare za mu samu ci gaba, za mu samu kan waɗannan 'yan waɗanda ba su son mu ci gaba. Mun tabbatar musu kuma muna tare, muna roƙon su su haɗa kai da mu, Najeriya da Chad. Kada su yarda wani ya zo ya musu ƙarya, wani ya zo ya tuza su su je su yi abin da bai kamata ba.
Wace amsa hukumar Nijar suka ba ku game da wannan ziyara ta ku da kuma wato abin da kuka gabatar musu?
Sun ji daɗi sosai kuma sun amince da maganganun da muka yi, don mun tabbata mun musu tsakaninmu da Allah ne, kuma tsakanin da Allah za mu yi aiki.
To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, mun saurari jawaban shugaban sojojin Nijar. Muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya azurta shi da shiga addinin musulunci. A cikin jawabansa mun fahimci abubuwa da dama. Daga cikin abubuwan da muka fahimta shine sojojin Najeriya suna so su ba wa Najeriya tsaro na musamman. Suna so su dawa da Najeriya tsaro.
Kuma hakan suna ganin kamar zai fi saurin ba da nasara idan suka samu haɗin gwiwa da sojojin Nijar, saboda iyakoki da ƙasashen biyu suka yi, in 'yan ta'adda suka kai farmaki nan, suna iya faɗa can, suna iya faɗa nan. Wannan ya gaskata muku abin da na faɗa a baya cewa gwamnatin Najeriya tana ƙoƙari sosai don ta ga ta kawo ƙarshen matsalar tsaro. Wannan bawan Allah da wasu suke jingina shi da cewa matsoraci ne ko wasu ce kaza da kaza sojojin Najeriya, wannan ba daidai bane ba. Yana da ƙoƙari iya ikonsa, yana yin abin da yake gani ya kamata daidai da abin da aka bashi umarni, domin akwai abin da kwata-kwata za ga 'yan siyasa sun damalmala abin, su kansu sojoji ba su da damar aiwatar da wani abu. Ala halin, Najeriya tana ƙarƙashin iko na mulkin mallaka har yanzu, domin bata sami 'yanci ba. Amma Nijar da suka juyin mulki sun kwata kansa 'yanci, da haka ba zai iya yin irin abin da sojojin Nijar suke yi ba, domin yana ƙarƙashin ikon demokuraɗiyya ne, saɓanin sojojin Nijar da ba sa ƙarƙashin ikon wani, suna ƙarƙashin ikon kansu ne a matsayin gwamnatin soji. To saboda haka wannan shine iya abin da za su iya yi a yanzu na su ga sun inganta alaƙar tsaro tsakanin ƙasashen guda biyu. Wannan zai ƙara, wato ko ƙara wanzar da zaman lafiya tsakanin ƙasashen biyu. Kuma insha Allahu ta'ala wannan wata hoɓɓasa ce, wani yunƙuri ne da in Allah da hatta alaƙar siyasa ɗin ma da su gwamnati, mahukunta na siyasa, in Allah da muna sa rai su samu kyakkyawar alaƙa da gwamnatin sojin Nijar. Wataƙila abubuwan da suke faruwa a 'yan kwanakin nan, idan muka duba inda Mejo Hamza Al-Mustapha suka je Nijar suka halarci wancan taro tare da Hajiya Naja'atu Muhammad, suka yi maganganu a fili ba tsoron kowa. Kuma muka ga ba a jima ba gashi shugaban sojojin Najeriya ya je ya da alaƙar soji da ƙasar, tare da shi yana marawa demokradiyya baya, yana hidimta mata. Ba shakka yana ba da hasken abubuwa da dama. Akwai alamar cewa ta fuskar diflomasiya Najeriya ita kanta tana so ta bi, wato ko da bata bi turba wato irin ta Nijar da suna an kafa gwamnatin juyin mulki ba, to fa tana so ta yi barazana, a ina kyautata zaton haka, ga wasu daga cikin ƙasashen Turai game da yadda ƙasar take ta tafiya. Kullum matsalolin ƙasar ƙaruwa suke, kuma mun san daga ina inda matsalolin suke. Wataƙila ganin alaƙar soji ta yi ƙarfi tsakanin sojojin Najeriya da Nijar zai iya ba waɗancan ƙasashe tsoron kar a yi juyin mulki a Najeriya, su ɗan sassautawa Najeriya irin abubuwan da suke jawo matsalolin Najeriya suke ci gaba da wakana. Akwai abin da ba zai faɗu kai tsaye haka ba, sai mutum ya yi bincike ya tattaro bayanai sannan zai iya faɗa. Amma dai wannan hasashe ne muke. A ɗazu mun yi muku tsokaci game da wani hoto da muka ce DW Hausa sun saka, wanda a cikinsa suka yi tsokaci game da wato abin da ake ta cece kuce kan ko kira da ake ta ga sojoji da su juyin mulki, inda shugaban sojojin ƙasar Najeriya ya fito ya gargaɗe su akan wannan kira cewa ba za a yi juyin mulki a Najeriya ba. To kuma menene? Ai Bahaushe na cewa ba maganar rami, me ya kawo rami a wajen? Ba maganar rami, me ya kawo ba rami a wajen? Ala ayyi halin, wannan ziyara ta yi kyau, ta yi mana daɗi. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sa an yi ta ne bisa gaskiya, kuma kyakkyawar alaƙar ta ɗore. Muna roƙon Allah ya da mana da aminci a ƙasashen mu Najeriya da Nijar, ya yi mana maganin maƙiya waɗanda suke so su haddasa fitina a cikin waɗannan ƙasashe. Bari in cike mana da jawaban Firayim Ministan ƙasar Nijar Muhammad Lamine Zeine, kamar yadda muka kawo muku jawaban Mejo Hamza Al-Mustapha da Hajiya Naja'atu Muhammad game da makircin Turawa da yadda ake ta ƙoƙarin dole ƙasashen Afirka amfani da dimokuraɗiyya a bankara su, a cigaba da tatse arzikin su. To yanzu kuma ga jawabin Firayim Minista na ƙasar Nijar.
Da sunan shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, jiya Juma'a da safe ya wakilce ni saboda wasu uzurori da suka same shi a yau da safe, yanzu in same ku a nan mu tattauna, in faɗi wasu abubuwa kaɗan daga cikin abin da ya faranta mashi rai. To da za mu rabu ya ce yana tsammanin dai in na zo ba da Turanci ba ne zan yi muku magana. To sai aka wayi gari wanda suka rubuta abin da zan faɗi kusan takardu 20 sai suka yi shi a Turanci. To sai na ce musu a ba haka ba za a yi, sai kun je kun maida shi a harshen Hausa. To har wajen ƙarfe 1 suna yi bakin ƙoƙarinsu. To amma idan zan yi aiki da abin da muka gani daga farin wannan taro har zuwa yanzu, bai cancanta ba in dame ku da surutai a nan. Na farko, gwamnan jiha ya yi sanarwa da abubuwa abin da ya shahi menene, ina ne muka sa gaba, menene dalilin da muka zo cikin wannan ƙangin, menene muka taki cewa ba gudu ba ja da baya. Bayan shi Manjo Hamza shi ma ya ɗan tsokaci kaɗan irin abubuwan da ya faɗi wanda suka ratsa hankalinmu, ya ƙara jinjina mu.
Kuma ita ma Hajiya Naja'atu, Hajiya gwagwarmaya, Hajiya mai kishi, Hajiya mai neman kawar da duk wani wanda zai kawo ya sa zomo ya tsuguna tsakanin Nijar da Najeriya. Kuma bayan haka ita ma Maryama ta yi ɗan sanarwa. To kenan duk irin abubuwan da ya cancanta a sani duk an faɗe su. Sabili da haka, abin da zan iya in faɗa sai in yi addu'a Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa wannan taro da aka yi a yi shi ya watse lafiya. Zan ɗauki abu biyu ko zuwa uku abin da na ji. Na farko, duk wanda suka ba da sanarwa a nan sun ce a jajirce. Kowa ya gani zawar sojoji a ƙasar mu a nan, irin wanda makiya a waje suke kurɗa-kurɗa su buɗe duk safiya kundin sarƙaƙiya, duk safiya suna nema su kawo hari. Duk mun san da haka. Kenan ya cancanta a bisa wannan mu jajirce mu ci gaba da wannan gwagwarmaya da ake yi. Na biyu, an yi zancen a ji tsoron Allah. Dukanmu nan yawanci musulmi ne, kuma duk irin abin da za a yi ba daga sama ba muka zo. Allah da ya yi mu ya sa mu tafarkin inda za mu yi abin da ya ce a yi, kada mu yi abin da ya hana. Musamman 'yan jarida, kada su sa a kansu abin da suke yi Allah Subhanahu wa Ta'ala baya kallon su. Annabi mu alaihi salatu wasalam yana cewa: "Kullukum ra'in wa kullu ra'in mas'ulun an ra'iyati." Kowannen ku makiyayi ne, sai an tambaye shi abin da yayi. Ba idan haka, a cikin littafin mu mai tsarki Allah Subhanahu wa Ta'ala yana cewa: "Bismillahir rahmanir rahim, wa man ya'mal misqala zarratin khairan yara." Duk wanda ya aikata abu na aiki na asha, ko mun kananta shi da zarra, Allah zai nuna mashi shi. Wa man ya'mal misqala zarratin sharran yara. In kai abin kirki zaka gan shi, in kai abu na lala Allah zai so a gaba. To kenan yan jarida, wannan taro da za ku yi sai ku yi shi akan tsoron Allah da abin da yake sa a ci gaba na kasashenmu, kuma ya zamanto ku faɗi gaskiya. Zan ba da misali kaɗan. Kamar a shekaran jiya mun yi taron gwamnati, akwai wata rediyo na ƙasashen waje sai bata faɗi abin da aka yi. Menene yasa shugaban ƙasa ya sa a yi taron wannan? Saboda ambaliya da aka yi, kowa ya gani, bisashe namu sun rasu, an samu rasuwa ta mutane, abinci babu, hanyoyi sun yanke. To ya tara mambobin gwamnati ya ce to sai a yi ƙoƙari a ga yadda za mu yi wanda abin da ya same su a kawo musu tallafi. Kuma a wannan karan ba ma so a ce ƙasashen waje da suka zo suka yi, kenan da kanmu za mu tara. Wato sai ya ce a cikin kuɗaɗen nan da wasu baya da suka yi da ciki da kayan al'umma da aka kwato su, sai a ɗauko kaɗan, misali kamar miliyar 2 na sefa, a sa shi akan gudunmuwa. Kuma abin da ya shahi littafi namu na budget na ƙasa, aka ɗauki miliyar 10, kenan miliyar 12. Wannan rediyo tun jiya da safe bayan ƙarfe 6 har zuwa da daddare sai suke cewa wai kaɗai miliyar 2 wannan gwamnatin ta huddo ta sa. To ga misali na ƙin gaskiya da ganin da ƙarya ma za a ce, tunda ba haka ba ne aka yi. To kenan muna so ya zamanto wannan taro da za ku yi a waye ma mutane kawunansu, abin da aka gani na gaskiya a faɗi, kuma a yi yadda za a yi a bi hanya ta farki inda ƙasashenmu za su bunƙata. Ina son kuma in nuna cewa ƙungiyarmu ta AES na Sahel, kowa ya yi shaida cewa bayan juyin mulki na bara, bayan da ƙoƙarin da aka yi ba a yi ba saboda ECOWAS su saurare mu ma su san menene dalili da yasa aka yi juyi, suka kuke cewa ba za a yi ba za su yi, har ta kai mu inda muka ce to za mu janye, da Burkina Faso da Mali da mu muka kafar da wannan ƙungiya tamu. Ita wannan ƙungiya ta sa gaba a cewa arzikinmu zai zama to namu ne, al'adunmu za su zama namu ne. Kenan babu wani a gaban nan wanda zai zo ya ce ga abin da za ku yi, abin da ya ce. A cikin wannan sa'in ina son in haɗi kuma a ji a daidai lokacin da suke zuwa suna zawa, shugaban ƙasa Janar Tchiani ya ce wallahi tallahi summa tallahi, in ba dan malaman da sarakan Najeriya ba, ko an san su daga iyaka za mu tsaye da su.
Saboda darajar wannan Hajiya Naja'atu ta faɗi tsakaninmu da Najeriya, shi Manjo Al-Mustapha ya faɗi, uwa ɗaya uba ɗaya. Muna so a dawo a bisa haka, ya zamanto abin da ya sha mu kai ya sha muku kai. Kamar ya zamanto 'yan ta'adda yanzu da muke gani suna leƙowa, a samu haɗin kan da za mu samu mu ciwo kan wannan, a sanna lafiya da zaman lafiya. Abu na uku shine wato gaisuwa, ta'aziyya. Kowa ya gani sarki na Gobir inda ɗan ta'adda suka kama shi suka halaka shi. Muna muku ta'aziyya, Allah ji kansa da rahama, Allah ya sa ya huta. Waɗannan da suka dame mu, Allah sa mu ya kawar mu da su. In ƴan uwa ne, in Allah zai shirya da su ya shirya da su, in kuma ba zai shirya da su ba, Allah wani zai mana maganin su. Kenan a yanzu a taƙaice ina muku fatan alkhairi, kuma ina sa ran cikin kwanaki kaɗan da za ku yi aiki ya zamanto kun fitar mu da hanyar da za a bi, inda in kun ga gaskiya ku faɗi, in kun ga za a kawo ma ƙasashen mu hari ya zamanto ku za ku jajirce ku hana. Sai in ce a taƙaice, Allah sa a yi a gama lafiya. Wannan taro a yanzu sai mu ce Allah sa mu shi albarka, Allah sa ya gama lafiya, Allah Ubangiji ya sa ƙungiyar nan taku ta ƙasar Sahel ta daɗe, Allah sa haɗin kai na Afirka gaba ɗaya ya jajirta ya daɗe. Sai in ce na gode, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.